Ƙissar har zuwa ƙarshen ƙissar ya faru ne akan imani da Allah da kuma jajircewan masu imani da kuma kafircewan wannan akan wannan mummunar aƙidarsa ta kafirci da kuma abin da ya faru na azabtar da mu'minai da suka yi da wuta. To dai al'amarin ya ƙare kuma al'amarin ya ƙare. Mun fahimta ko? Wato in kuka dubi kissar za ku ga yadda waɗannan mu'minai suka zaɓi imaninsu, suka yanar da wannan tauhidi, har aka samu wannan makusancin sarki shi ma ya zo ya musulunta a hannunsa. Aka zo aka kashe wannan wadda ya koyar da shi, wannan mai bauta, aka kashe wannan bafaje na sarki, aka kashe duk wadda ake ganin kashe shi zai magance matsalar. Ƙarshe aka ce kuma duk wadda bai bar imaninsa ba a ingiza shi a cikin wuta, a tunkuɗa shi a cikin wuta. Amma suka zaɓi haka. Me yasa? Saboda ba abin da yake gaba da imani. Babu abin da ke gaba da imaninka, ba abin da ke gaba da tauhidinka. Allah ya halicce mu ne duka, dalili shine don mu kaɗaita shi da bauta. Wato na daga cikin darasin da za mu ɗauka a cikin waɗannan ayoyi na Ashabul Ukhdud shine mutuwa akan tauhidi shine mafi alkhairi akan duk abin da duniya take da shi. Mutuwa akan tauhidi shine zaɓi na alkhairi ga mu'mini, domin wadda ya kafirce ma Allah ma ai duniya za ta ƙare. Ai matsalar duniya kenan, matsalar duniya kenan, matsalar duniya kenan. Ko abinci ka sa a gaba zaka ci, ka kira wani ku ci, in baka kira shi ba ma zai kare. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq.
عندكم ينفد وما عند الله باق.
Allah ya ce ma indakum yanfadu, abinda ke gare ku duka Allah ya ce zai kare. Duniya ita kanta ai za ta kare, to balle abin da yake cikin ta. Saboda haka duk abin da ka zaɓa zalunci ne, abin da ka zaɓa kafirci ne, abin da ka zaɓa shirka da Allah ne, abin da ka zaɓa saɓon Allah ne, duk abin da ka zaɓa zai zo ya ƙare. Zai ƙare ko ba zai ƙare ba? Zai ƙare. To sai suka zaɓi mutuwa akan imani da rayuwa akan kafirci. To amma waɗanda suka rayu akan kafircin su ma daga cikin matsalar duniya yanzu ai sun wuce. Shi yasa karka yadda ka yi wasa da addininka, karka yadda ka yi wasa da addininka. Dalilin da yasa Allah ya halicce ka shine don ka kaɗaita shi da bauta. Ma'ana don ka kaɗaita shi da bauta shine don ka yi addini. Mafi girman abin da ka zo duniya don shi shine addini, kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bauta. Karka yadda ka riƙe wani layi ba wannan layin ba. Ai shi ma wannan sarkin da'awa yake yi, shi Ubangiji ne. Shi yasa a gaba kaɗan za mu ga da Allah ya zo ba da misali akan waɗannan ababen da suka faru, sai ya bayar har da Fir'auna, domin abin da ya faru da wannan sarkin da wannan yaron ya yi kama da abin da ya faru da Annabi Musa da Fir'auna. Shi ma wannan ai cewa ya yi duk wanda ya yi imani ga matakin da za a ɗauka. Haka Fir'auna ma lokacin da bokayensa suka yi imani, shi ma ya ce ga matakin da za a ɗauka. Wa'in na'am.
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
Qalu.
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا.
Faqadi ma anta qad.
فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
Qala, ya ce, amantum lahu qabla an adhana lakum. Fir'auna ya ce wa bokayensa da suka yi imani, a'a, yanzu kun yi imani da shi tun kan na baku izini. Jama'a, mun fahimta? To haka kuma sha'anin imani yake. Daga lokacin da ka yarda za ka yi musulunci, za ka yi imani, to baka neman sa hannun kowa akan bin Allah. Amantum lahu qabla an adhana lakum, ya ce yanzu kwa yi imani da shi tun kan na baku izini. Innahu lakabirukum alladhi allamakum sihir, ya ce to na gane shine babban ku dama da yake koya muku sihiri. Kun ji ta inda suka bullo kuma ko? Kun ji ta inda ya bullo ko? Innahu lakabirukum alladhi allamakum sihir, shine babban ku da dama yake koya muku sihiri. Fala uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min kilafin, ya ce zan sare hannayenku da kafafunku a saɓe. In an sare hannun dama, sai a sare kafar hagu. In an sare hannun hagu, sai a sare kafar dama. Mutum ba zai sake amfanuwa ba. Wala usallibannakum fi juzu'in nakli, zan tsire ku a jikin itaciyar dabino. Wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa, ya ce za ku gane tsakanin ni da ubangijin Musa wane ne yafi tsananin azaba, wane ne yafi wanzajjen azaba. Ashaddu azaban wa abqa, wa yafi tsananin azaba mafi wanzuwa. Qalu, sai suka ce mishi, lan nu'thiraka ala ma ja'ana min albayyinat. Suka ce ai ba za mu sake saurara maka ba, ka faɗi wata magana mu fifita maganar, mu ɗauke ta akan maganar Allah, akan maganar Ubangijinmu. Suka ce lan nu'thiraka ala ma ja'ana min albayyinati, ba za mu sake fifita wani abu, ba za mu sake ta'asirantar da wani abu da ya zo daga gare ka ba, alama ja'ana min albayyinati, kan abin da ya zo mana na hujjoji bayyanannu. Faqad ma anta qab, suka ce zartas da duk abin da zaka zartas. Innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, suka ce iyakar abin da zaka iya karar mana rayuwar duniya. Duk masifar mutum iyakaci ya raba ka da duniya, ya isa ya bi ka lahira ya ce amma wani abu ne? Innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. To kaga imani ya ba da wannan matsayin, saboda haka sun yarda abin da za a musu na tsirewa, abin da za a musu na sare hannaye, abin da za a musu na sare kafafu, abin da za a musu na kowane irin tasku, sun zaɓi su mutu akan imani da bin kafirci. To shi ma wannan sarkin, ai lokacin da wannan bafajin san ya zo da ya ga idonsa a buɗe, ya tambaye shi waye buɗe maka ido? Ya ce Ubangiji na. Ya ce mishi alaka rabbun gairi, kana da wani ubangiji ne koma bayana? Shi ma Fir'auna ba yayi da'awar shi.